وعجل فرجه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما صاحب الأثر والزمان أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, na neman uzuri, na tsaya gaban manyan iyayenmu da malamanmu, a matsayina ɗan ƙarami zan yi magana a gabansu. To, ina yi kuskure sai su yafe man, kuma ina kiyaye matakan gaisuwa daga high table har zuwa dukkan baki. Kowa muna masa gaisuwa da ta dace a gare shi. Da farko an ce in yi magana ne akan gwagwarmayar Almasihu da kuma dacewarta da wannan gwagwarmaya da shugabanmu, jagoranmu, Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky yake yi. To, da Allah ya taimake ni sai ya zama speaker da farko sai ya tattaɓa duk ma abin da zan taɓa. Ya ce to kaga na yi sa'a zama da manya, ni ma yanzu zan shiga rigarsa kawai in ɗora. Ya yi magana akan adalci. To, tunda aka ce an yi akan gwagwarmaya, kaga magana ɗaya ce. Wato ba a samun adalci sai an yi gwagwarmaya. Duk inda kaga adalci ya shimfiɗu, wasu ne suka sadaukar, suka ba da ransu da lokutansu, suka tabbatar da adalcin, sannan adalcin ya tabbata. To, shi wannan babban bawan Allah tsarkakakke Isa Almasihu, wanda a Ƙur'ani ya ce wajihan inda Allah, wato shi karɓaɓɓe ne a gurin mutane da sammai. Wato Isa Almasihu ya samu wata irin karɓuwa a dukkan mutane masu biɗan adalci, kuma ya fuskanci turjiya daga waɗanda kuma su kuma akasin wannan adalci ɗin. To, wani abu da yake shiga mana duhu a cikin mu, idan mutum zai magana da sunan addini sai ya ɗauka addini yana da wani irin suna ne, kamar wani title ne ko uniform da in ka sa kawai shikenan ka zama addini. Lallai addini ba uniform ba ne, ba kuma baje ba ne. Addini ita ce aikata ɗabi'a kyakkyawa, ita ce addini. Ko da wanne irin suna ka kira shi, yanayi da lokaci da harshe da al'umma shi ke ba shi wannan abin da kake yi suna. Shi Almasihu lokacin da ya zo ya samu al'umman mutane, ya samu Yahudawa suke riƙe da ragaman shugabanci a cikin al'umma, da malamansu Yahudawa da kuma sarakunansu suna danna mutane ne akan cewar su za su mulke su bisa zalunci, kuma suka dinga ƙwace ƙarfin talakawa, su suna ƙarawa kansu girma. To, a wannan yanayin da Allah ya turo mai ceto, shi sa ma aka kira shi Almasihu, mai ceto. Ceton mai ceton mutane daga danniya na zalunci zuwa ƙwatar da su da can 'yantar da su, su zama su ma masu 'yanci. Kun san ƙa'ida ta, ko da kana kallon fina-finan tarihi, za ka ga duk inda aka samu wani sarki azzalumi, za ka ga ya mai da talakawa kamar shanu kawai. Duk yadda ya ga dama haka zai kaɗa su kawai, ita cutar da su. To, duk sanda aka samu a cikin wannan talakawan wani ya ɗaga hannu ya ce wannan zaluncin bai yi ba, bai dace ba, to shi wannan me za a mishi? Yawwa, zai fuskanci turjiya, zai ga zalunci da ba a wa ma sauran za a mai irin shi. To, irin wannan ne shi Almasihu yawa a zaliman lokacin sa ya ɗaga hannu ya ce bai yarda da wannan zaluncin da ake, kuma dole a canja. Kafin nan dama an aiko wasu annabawa kafin shi wanda suka yi bisharan zuwan cewar akwai wani mai ceto da zai zo ya cece mu, kuma suka dinga faɗin cewa lallai dole mutum ya kasance cikin adalci. To, amma su malaman Yahudawa a lokacin sai suna ƙaryatawa. Duk ko da wani annabi ya tashi ya ce ni ne mai annabin wannan zamanin mai kawo shirya, sai waɗannan malaman da suka haɗa kai da gwamnatin zalunci a wancan lokacin sai su ce musu ƙarya ne, ba su ne ba. Shi wannan ba mai ceto ba ne. Kuma har da aka tunda har a littafin su Yahudawa an faɗi har rana da lokacin da za a haifi Isa Almasihu. To, sai da suka malƙwaya a littafin suka ce ai kamar yanzu a ce yanzu shekarar nan ne za a haifi Isa Almasihu, ina ba da misali, kamar a ce a watan 6 mai zuwa, 15 ga wata za a haifi Isa Almasihu. To, sai a samu wani malamin Yahudu sai ya zo da littafi, sai ya maƙe murya ya ce ai a littafin mu mai tsarki ya ce sai nan da shekara 5,000 ko shekara 500 za a haifi mai ceto. Don haka ko wani ya zo ya ce muku wata mai zuwa za a haifi, to ƙarya yake. To kaga yanzu an haifi mai ceto next month, za a yarda da shi? An cika mutane da ƙarya cewa ba ma za a haifi mai ceton ba sai nan da shekara 1000. Ai littafin ne mutane ba sa iya su karanta, sai su malƙwaye su wani yare da kai ba za ma ka iya ganewa ba. Na taɓa wani taro da wani pastor yake cewa har ana ruɗan mu ana cewa akwai wani yare da shi kaɗai ake roƙon Allah da shi. Kuma an yi wannan irin wannan zamanin cewar wai kai ba kama da haƙƙin ka roƙi Allah da yarenka, sai ka je ka koyi yaren Greek ne ko menene, sai ka koyi wannan yaren sannan ka iya roƙon Allah da shi. To, irin wannan mulkin aka dinga wa mutane, sai ya zama ko da talaka yana so ya wani abu, to yanzu su masu mulki ba za su bar shi ba da haɗin kan malaman lokacin. Sai zama ko addu'a kake so kai, sai dai ka je ka samu cikin waɗannan malaman bokayen, sai ka ba su kuɗi, su ne za su roƙa maka Allah, su suka iya magana da yaren Allah, kai kuma baka iya magana da yaren Allah ba. Sai zama haka mutane aka dinga mulkar da su a irin wannan tsanani. To, haihuwar Isa ta kawo ƙarshen wannan layi mai tsawo da aka dinga yi tun bayan Annabi Musa alaihi salam, da suka dinga cin zalunci da sunan addini. Kuma wannan ba wai wani bakon abu ba ne, tun tuntuni haka ne. Duk masu zalunci suna ƙoƙari su kama malaman addini ne sai su a jihunsu. To su malaman addini ya zama musu kamar kakaki, su ne za su inka magana da yawun su al'umma, suna kuma kaɗa su da sunan aya. Sai malami ya ja aya ya fasara ta yadda ya ga dama, ya ce ai Allah ya ce abu shugabanni a musu adalci. To ko da Annabi Isa ya zo sai nuna shi ba haka ba ne. Lalle adalci shine Allah ta'ala duk ya halice mu, kuma dukkan mu bayinsa ne, kuma duk yana son mu. To wannan ne ya jawa Annabi Isa abin da ya ja mishi. Suka ce to ai kai ma ba ma annabin ba ne, ba ma lokacin mahaifuwanka ma bai yi ba, dan haka kai ba na gaskiya ba. Haka suka dinga cutar da shi. Faɗi nan tashi nan, wanda mu Alkur'ani ya kawo tarihin abubuwa masu yawa a cikin daga haihuwarsa har zuwa ɗaga shi zuwa sama, har Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha. To wannan gwagwarmayar da Annabi Isa ya yi, in ka karanta za ka ga ita ce gwagwarmayar da duk wasu masu neman adalci suka yi aka tsangwame su. A lokacin da Annabi Isa yake cewa ai adalci, makami ya riƙe yana sassoka mutane cewa ku dawo ku biyo ni. Bama bama ya ɗauka yana wurgawa a gari da kasuwanni yana cewa addini na ne gaskiya, ku dawo, a magana kawai yake. To amma wannan maganar ta a dawo adalci ta fi bam hatsari a gaban azalimi. Da ka ce a yi adalci, to shikenan azalimi yanzu ya ganka a matsayin hatsari. To zai sanya malamai su ɓata ka da dukkan abin da za su iya domin a kyamace ka. Za kuma a ba mahukunta jami'an tsaro ƙarfi a ayyana ka a ɗan ta'adda, ana neman ka wantek, saboda idan muryarka ta ci gaba da tashi na cewar a zo a yi adalci, mutane kansu ya waye, to wa za a yi wa tawaye? Wannan mai zalunci zai zama shi kuma yanzu baya kan wannan kujerar zaluncin. To don haka zai duk abin da zai ga ya kawar da wannan. An ce a cikin tarihi shine duk wanda suke zama almajiran Annabi Isa sun fuskanci azabobi da yawa. Kamar akwai wani dogon hadisi da manzon Allah yake wa sahabbansa wa'azi lokacin farko farko a Makka, yana ce musu kunu ka ashabi Isa nushuru bil manashir. Wato lokacin da ake azabtar da su, akwai wani sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiransa Yasir da matarsa Sumayya, wanda ta sha tsanani har ta kai ga ƙarshe ma ita Sumayya din an caka mata mashi a gabanta, an girgiza har ta yi shahada. Shi ma Yasir din haka aka mishi. To idan manzon Allah ya zo wuciya a lokacin, duk ga su ɗaɗɗaure, wasu an ɗora musu duwatsun sa ka inki ci sabar sabar ya aliyas sabar ya kunu ka ashabi Isa nishuru bil manash, ku kasance ku yi haƙuri ya ku iyalan Yasir, ku zama kamar Annabi Isa, sahabban Annabi Isa, nishuru bil manash, ana yanka su da mayanki kamar zarto. Wato idan mutum ya ce ya yarda da da'awar da Isa yake ta koma adalci, to za a kama shi a riƙe, a riƙe hannun nan, a riƙe hannun nan, a sa zarto a tsaga shi biyu. Ana cewa kai imani da Isa, yana na yi, ana yanka shi, ana gama a ɗauko na ce kai ma haka, ya ce eh, shi ma a tsaga shi, shi kai ma haka aka dinga wa mutane, wasu a wurga su a wuta, wasu a mai, duk haka aka yi. Amma su suka dace cewa to tunda dai shi wannan da adalci ya zo, to shi za mu tsaya a gare shi ko da duk za mu rasa ranmu. To su kuma azalimai ba su da wani buri sai dai su kau da wannan mai kawo gyara. Wannan ta kai ga cewar suka ga haɗa kai da wanda za su yi haɗa kai na neman ina Isa yake, duk inda yake sai an nemo shi an kashe shi. Na farko kafin nan ma sun ta mai yar kura cewa to in kai annabin gaskiya ne, ai ga wani mara lafiya, warkar mana da shi magani. Saboda a lokacin da Annabi Isa ya bayyana ana gasa na ƙwarewar likitanci, wato in kai mai ilimi ne to ya zama kai kana da ƙwarewa a ɓangaren likitanci, kai specialist ne. To waɗannan duk wani malamin addini a lokacin to kuma yana da ilimi na ƙwarewar sanin likitanci. To sai da Annabi Isa ya zo sai su malaman suna mai wannan, to kai in kai annabin gaskiya ne, ga malam wane yana nan da nan za a kawo mai zazzaɓi ma ya warkar da shi, to kai naka magani. To sai a zo da mutum makaho. Kun san a ka'ida ta likitanci, shi likita yana maganin ciwon da yake cin mutum ne kafin ya karasa. Don haka ma in an kawo ka asibiti, idan likita ya haska idan ka baka gani, to akwai abin da zai gani, ce to wannan dai a haƙuri, idan nan ba zai warke ba, ba wani magani da zai baka ma. To idan kuma zai warke zai ce eh to wannan sai an sha magani kaza ko kuma sai an yi aiki iri kaza sannan idan ya dawo. Haka nan ko kuma in ka karye ya ce wannan sai an yi kaza. To amma idan aka ce an haifi mutum da makanta ne, ai ba a zuwa ma asibiti ko ana zuwa kawai shikenan. To sai a su ɗauko wanda shi haihuwarsa aka yi da makanta kuma ya shekara sama da 40 a makaho, sai ce to kai in kai likitan gaskiya ne kuma kai daga gurin Allah kake, warkan mana da wannan makaho. Kawai aka ce sai Isa ya shafi fuskarsa sai aga ido ya dawo. Ca to sai a kawo kuturu. To kun san kuturu shi kuma ciwon sa ya baras yayyanke gaba yake, sai ka ga mutum yana da dungun hannu. To komai iya likitancinka ai ba za ka ba mutum magani sai gaɓoɓin su tsiro ba. To sai suka ce to in kai malamin gaskiya ne kuma na Allah ne kai, to wannan yatsun na kuturin nan to su dawo daidai. To Annabi Isa in ya shafa hannun mutum sai a ga yatsu sun dawo daidai. To kuma kun san dai likitanci bai taba zuwa kabari ba. Ba likitan da ya taba zuwa kabari ya ce to ni da ke naje China na zama qualified doctor, to kakana ma da ya mutu shekara 100 zan je in taso shi. Likita zai iya wannan? Yawa. To amma sai su nuna kabari ko kuma su nuna mata ce to kun kai likitan gaskiya ne, ga wata gawa ta mutu jiya, tashe ta.
Sai ce in nai haka za ku imani da ni? Su ce sai je ya shafa kawai, sai a ga mutum ya tashi. Sai wani ce ba haka ba, to ai akwai kakanmu da ya mutu shekara 100, in kai likitan gaskiya ce ka tada shi. Sai je ya shafa kabarin sai ya tashi. To yanzu su wannan al'umma din yanzu suna shakku akan ce wannan ne mai ceton su? Ba shakku suke ba. To amma me yasa ba a bi shi ba? Amsa shine lokacin su azzalumai sun ji daɗin mulki da zalunci da kuɗi, ba za su taɓa yadda a gano wannan shine mai ceto a bi shi ba. Domin idan Allah ya aiko manzon da za a bi, kowa binsa zai dan ya tsira. Duk wanda bai bi shi ba ya sauka a shalda, sunan shi kafiri. Shine ma'anar da Hausa ba su iya gane. Wai su kira mutum mai addini su ce mai kafiri. Kafiri shine wanda Allah ya aiko annabi a bi sai suka ki bin shi, to sun yi mai sun kafirce. Ma'anar kafir kufur, ɓoye gaskiya. Da kalmar ma larabci ko da zaka je ka sa a Google ka ce me ma'anar kafir, za a ce kufur, ka bar duk abin da ka ɓoye. Har ma masu shuka ana kiransa kuffar, ai wanda zai tona rami ya zuba shuka ya rufe, sunan shi kuffar. Kafiri sunan shi, wato yana rufe iri kenan. To don haka su sun rufe gaskiya suke, sun san Isa gaskiya zo da ita, amma sai suka rufe saboda in an bi shi za a koma ana yakar su. To sai suka ki. Karshe dai abin da ya faru ya faru, tunda ba tarihin zan kawo ba, duk ga malamanmu nan sun sani. To wannan gwagwarmaya ta kawo adalci tana da matakai da yawa. Lokacin da kake neman ka yi adalci, na ji ɗan uwana nan da ya kawo magana yake cewa dole sai ka wanke hannunka kai daga zalunci. Wato ba a shiga cikin zalunci sai a kawar da zalunci. Yanzu idan rufin nan ɗakin da muna so mu rusa shi, ciki za mu shigo? Fita za mu yi daga cikin ɗakin sai mu kama bugun ginin. Amma duk mutum da zai ce zai yaƙi zalunci kuma yana cikin azzalumai, wallahi ƙarya yake. Ba zai taɓa yiwuwa ka yaƙi zalunci kana cikin azzalumai ba. Dole ne ya zamto kai ka ja baya daga cikin zaluncin sai ka tunkare shi. To kuma irin wannan koyarwar ce Annabi Isa ya nuna mana. Ba a taɓa kawo labarin yadda ya je ya haɗa kai da malaman fada ko da bokayen malamai ba ko da sarakuna, sai suka je aka yi sulhu, aka daidaita, aka ce a zauna lafiya ba. Su waye suke wannan wa'azin a zauna lafiya? Sarakuna azzalumai. Saboda idan ba an zauna lafiya da irin wa'azinsu ba, to ba za su ci gaba da zalunci ba. To shi kuma in ya san in ya shiga cikin fada aka ce a zauna lafiya za a cuci wa talakawa, to sai ya fita a fada din, shi bai ma shiga fada ba. Ba inda Isa ya taɓa haɗa kai da wani sarki suka zama inuwa ɗaya. To don haka matakin farko na yaƙan zalunci shine fita a zalunci din. Akwai abin da kiransa bara'a. Dole sai ka yi bara'a, sai ka ce ba ni ba ku a wannan tarayyar ta zalunci. To sannan sai kuma ka fara kira zuwa ga adalci. Ba a yin kwaɗo. Yanzu bai yiwuwa a ce to yanzu ni fa abin da na fi so in ci shine ni na fi son in sha ruwan sanyi. Wani ya ce to shi kuma ba ruwan sanyi yake so, giya yake so ya sha. Ce to tunda dai mun haɗa tafiya ɗaya iri da kai, to mu juye a kofi ɗaya mana, ka kurɓa ni ma in kurɓa, kai ka zuba ruwa ni na zuba giya, zai yi a sha? Yawa. Dole kawai ɗaya za a yi, ko ba haka ba ne? So da haka lazim ne ya zamto duk mutumin da zai yaƙi azzalumai sai ya fita daga cikin azzaluman. Wato sai ya zama ba shi da kwaɗayi, ba shi kuma da tsoron abin da za su mishi. Lazim in ka ce baka san su, za su tunkare ka. To in sun tunkare ka za ka daure. An ce akwai kafin Annabi Isa akwai annabawa da ake turowa su zo su faɗa wa mutane gaskiya. A rana ɗaya a family ɗaya akan samu annabi mutum 70 suna kira zuwa ga gaskiya. Su kuma Yahudawa sai su tattara su su kashe, su je su ci kasuwa. Me ma'anar su ci kasuwa? Wato dan an kashe ma manzo 70 su a gurin su ba komai ba ne, common ne kawai, sai a ci gaba da cin kasuwa. Kun san yanzu ko a nan garin Nasarawa aka ci an dan samu clash, aka dan yi wani rikici har mutum biyu sun mutu, ai za ka ga da an rufe shaguna da an gugudu gida ko? To su sai su kashe annabi 70 su buɗe kasuwa su yi harkokin su, ba su damu ba. Saboda haka lazim in dai mutum zai gwagwarmaya ga da zalunci sai ya fita a cikin wannan zalunci din sai ya tunkare shi. To irin wannan Isa ya koyar da mu cewa shi bai taɓa haɗa kai da azzalumai ba a cuci talakawa. Ba inda zaka kawo ka ce ai ya shiga fada an ba shi kaza, ya a ina ya yi rayuwa wata irin rayuwa da wani ɗan adam ba mu san tarihi da ya irin wannan rayuwar ba. Ko gida ba shi da shi, bai mallaki gida ba, ballantana kantina, ballantana ami. Amma yanzu ka ji malamin addini yana da hadda masu mallakar jirgin sama ma, yana da shaguna, yana da gonaki, yana da shanu kaza, yana da kaza. Wai malamin addini ne. A yayin da yake mallakar wannan millions ɗin kuɗin, yake saving ɗin shi account ɗinsa, akwai maƙotansa da suke kwana da yunwa. To Isa bai zama kamar haka nan ba. Hatta ma a jakansa da yake yawo yakan sa gurasa ko wani abu da suke kiranta a lokacin. To idan yana tafiya ya ga talakawa cikin yanayi, zai ciro wannan gurasa ya rarraba musu, ko da iyakacin ta kenan, shi ya sha ruwa ya haƙura. So da haka ba yadda za a ce kana kira ga adalci ka ce kai kuma a lokacin kana jin daɗi tare da azzaluman zamanin ka ce za ka yi gwagwarmaya. To ban da lokaci da yawa, kuma an ce in yi ma'arada a in confirming din haɗa a gwagwarmaya ɗin da irin ta jagoran Musa Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Shi Malam Zakzaki a haifaffe ne a cikin garin Zaria, asalinsa da family ɗinsu har ma suna da alaƙa da wani ɓangare na masarautar Zazzau ɗin, saboda ana cewa su kakannin sun zo da ƙasar Mali ne.
A lokacin da awar Shehu Usman Dan Fodiyo. To kuma lokacin da Dan Fodiyo ya naɗa Sarki Musa ya zo Zaria a matsayin sarki, sai haɗo shi da Liman Hassan, kakan su malam na biyar kenan, akan su zo nan a Zaria su koyar da addini. To sai zama shi Malam Zakzaki ɗaya ne daga cikin wannan family na Liman Hassan wanda ya koyar da ilimin addini a Zaria, wanda Zaria ta yi suna a ƙasar nan. Matuƙar kai malamin addini ne, in dai baka je Zaria baka cika ba a ilimin addini. To kakannin su malam suka koyar da wannan addini, kuma ya zama shi a wannan tsatso ya taso, tasowarsa da rayuwarsa a karatun addini yayi. Daga baya ya shiga karatun boko har ya je jami'a ya digiri ɓangaren economic da government da kuma Hausa da sauransu. To daga baya ma a wannan karatun da ya na government din da sauransu da ya gama, sai zama an hana shi ma certificate. Tun yana ma karatun ne lokacin da ya je jami'a sai tarar da wani ideology guda biyu. Wasu na cewa wannan ƙasar tamu bayan kamar 1978 kenan, sai aka fara ra'ayi a jami'a cewar wannan ƙasar tamu ya kamata mun gama makaranta mun dawo gari mu mai da ƙasar kwaminisanci ne. Wasu ta a'a, jarikanci ya kamata a yi amfani da shi saboda mu yanzu communist ya kawo kaza. Wasu ce kaza kaza, sai duk kowa yana faɗin wannan idea din nashi. To shi kuma malam dama tun da ya taso a malamin addini ne a gidan makarantar addini, kuma ya yi karatu mai zurfi har ya sauke Alƙur'ani. To sai ya ce to shi a ra'ayinsa in dai wannan ƙasa tana neman mafita, to addini ne mafitarta, addini ne ya kamata ya zama mafitar wannan da muke ciki. To sai wannan ideology sai zama uku tsakanin masu cewa ai kwaminisanci da jarikanci da kuma shi da yake cewa ai addini. To a nan malam ya fara wannan da'awa na komawa ga addini har a zalimai a lokacin. To kuma irin wannan jisam ya faru cewar ba fa za ka ce a zo a yi adalci shi mai zalunci ya zuba maka ido ba, so za ka ce mai kasuwarsa ne. To tun a makaranta aka fara kama shi ana tsarewa, da ya gama gab da za a yi jaraba sai a kama shi a tsare. Don haka wani lokacin ma za a yi semester guda ma yana tsare. Akwai lokacin da yake ba tare sai ce an tsare shi, sai ana gobe za a yi jaraba aka sake shi. Yana fitowa aka ce gobe jaraba, ya karɓi hand out din wasu ya dan dudduba kawai, da aka zo jaraba sai ya ga duk abin ma da ya karanta ba akan shi aka yi jaraba ba, amma dai kamar ba zai rubuta ce sai ya rubuta. Da Allah ya taimake sai ya fita da wanda kyakkyawar result din first class, wanda ya bi shi a baya ma sai da ya mai tsiran maki 100. To da haka da ya gammala karatunsa kuma sai suka riƙe certificate din shi. Sai malam ce to ruwanku, ni dai a fahimta na addini ce makoma ƙasa nan, ko da certificate ko babu zan iya yada addini. Sai ci gaba da wa'azinsa kawai. To wannan wa'azin na cewar a dawo wa gaskiya a kori adalci, to tun a makarantar ya fara samun haɗin kan Kiristoci, suka fara gane me yake cewa wannan ne, me ideology. Dan shi ya ce a lokacin akan yi irin rubuta a makala, mutum ya rubuta abu ya manna a bango ra'ayinsa. To idan wani ya zo ya faɗi ra'ayinsa akan kwaminisanci, shi ma malam sai ya rubuto nashi ra'ayin sai shi ya manna akan cewar addini ne makomanmu, domin mu Allah ne yi mu, shi ya fi gane abin da ya kamata mu yi. To da ya fito sai ya kama da awa ɗin gari gari, je ya faɗa a nan, ya miƙe nan ya yi. Su kuma mutanen masu mulki suka fara ganin tun lokacin mulkin Obasanjo aka fara tsare shi a kurkuku, lokacin soja. Buhari ma da ya zo ya tsatsare shi, haka dai kurkuku bayan kurkuku har kurkuku tara, na ƙarshen shine na 10 wanda Buhari ya masa a wannan lokaci din. Wanda shi wannan mitin aka yi kamar international ne ma tsarin cewar to duk wani kama shi da ake a tsare ai ƙyale shi aka yi, da tuntuni ma an mangare shi ma an huta kawai, ba ya fi sauƙi ba. Ya tsaya na cewa a zo ya adalci, tun an yi adalci mu kuma mu kuma ame. To kuma ya ka kawo abubuwa da yawa wanda komai musunka ba za ka iya misalta cewar wannan ƙasar ba ta da abin da take nema illa koma ga addini ba. A shi dan uwana a cikin maganarsa ya kawo ke cewa malam ke me yasa muka ajiye littafin mu muna neman mafita a wani abu da ba a addini ba? Yanzu da za mu tashi kan ai demokuraɗiyya za mu yanzu APC ce ya kamata, a PDP ce, a PPP ce, a PK, gashi duk sun fifike fifofin nan kakakaf, kowa ya rame ya mai da mu ƙananan mahaukata, sai mutum ya tsallaka titi bai duba ba. To demokuraɗiyyar da ta kukurɗa da mu ko ina, tunda ta kukurɗa da mu bata kai mu ko ina ba sai masifa. To mu jefar da ita mana, ba muna da addini ba? To mu koma ga wa yake shakku akan littafinsa mai tsarki ne? To ya zaka ce kuma a littafin ka ba mafita sai a demokuraɗiyya, da wanda ma shi ya rubuta demokuraɗiyyar shi kansa bai ma san ma'anar demokuraɗiyya. Me demokuraɗiyya ne? In an ce demokuraɗiyya mulkin masu rinjaye, don Allah wanda suke mulkin mu ɗin nan su ne da rinjaye? Wasu tsirarin azalimai ne fa, yan kulab da suka jima a zalunci su suke mulkin, su ne suke da rinjaye ko mu talakawa? Zaɓe ake yanzu ko naɗi ake? To ka gani, kaga ba demokuraɗiyyan ake ba kenan. To shi malam a ra'ayinsa shine lazim ne mu duba littafin mu, Kiristoci su duba littafin su su ga a ina ne adalcin nan yake, sai mu gan shi a cikin littafin mu. To mu aikata wannan adalcin, to za mu gan shi a society din mu ya mamaye mu gaba ɗaya. Idan ko muka ki aikata abin da aka sauka mana na littafi, muka aje muna hangen wani, to za mu dinga shiga wata musifar da yanzu haka ba mu ganta ba, za mu ganta kuma wa iyazila an ba mu kiyaye ba. Don na san tun 1999 lokacin a da bakwai, lokacin da malam ya fito da kurkuku, lokacin tsarewar Abacha da aka mishi, a wata dogon lacca da yayi, to sai yake cewa shi fa duk abin da yake iya duba ya tabbatar babu wata mafita in ba addinin mu ba.
Duk abin da za a yi a yi. Dan a lokacin ana muke a lokacin Abdulsalam Abubakar sai ana cewa ai yanzu demokuraɗiyya za a yi, a ciro Obasanjo daga kurkuku, sai na kurkuku lokacin, a fito da shi a bashi mulki dan a samu sauƙi. Soja sun ishe mu, wannan sojojin ba su da adalci. Buhari da aka ɗauko Buhari ayi Obasanjo a kurkuku, aka danka mishi mulkin ƙasar nan. Shekara 8 Obasanjo ba wanda bai koka ba, yana cewa gwanda ma soja da shi. Da ya tafi aka ɗauko wani murmurare mara lafiya Yar'adua aka dankara mana, shi ma daidai tsakanin jinya da abin nan, shi ma ya kama abin nan, ƙarshe ya mutu akan kujera. Shi ma aka zo ana ce ai gwanda ma Yar'adua, ai gwanda ma Obasanjo da Yar'aduwan nan. Goodluck ya zo, mutane suna murna kamar za a tafi, shi ma aka ce gwanda ma shi. Aka samu wasu tsinannu suka haɗa wani abu da tun da muke a ƙasar nan ba mu san za a iya irin shi ba. Aka ƙirƙiri wasu, aka concept ɗinsu aka canja musu, aka ce wai sunan su wai takfir, wai masu jihadi, wai suna so su dawo da addinin musulunci, wai irin na Annabi Muhammad. Amma wai da a wasu shine jefa bam a masallaci da coci coci da kasuwa. Yanzu dan Allah an ka je kasuwa ka jefa musu, kake yaka? A kasuwa akwai yan kabila kaza ne, akwai kasuwa yan kabila kaza, akwai yan addini kaza a kasuwa. To su kake yaka? Mutane. Sai a jefa bam a masallaci, sai a jefa bam a kasuwa, sai a jefa bam, sai kamar irin su ba ga su abun nan, gari gaba ɗaya ake share shi kaco kaf, sai a daga tuta wai la ilaha illallah a garin. To su waye za su yi addini a garin? An kori mutanen fagarin, an dasa abu, amma wai da sunan musulunci, wa iyazu billah. Wannan duk shirin makiyan mu ne domin su haifar mana da wani abu da zai hana mu zaman lafiya, su ci gaba da ɗiban arzikin ƙasar mu suna bautar da mu. Yanzu ma duk wannan ya ɓuya, duk mai shiga social media zai gani yan ta'addan nan turawa ne a cikin su suke koyar da su hatta harbi da suke. Bature ne zai ci harbina a janan kaza kaza. Duk inda ake ɗiban tattalin arziki ga turawa ne a ciki. To wannan zaluncin da muke cewa mu yaƙe shi, in fa ba mu yaƙe shi ba zai gama da mu, ya haura kan ƴaƴanmu da jikokinmu da jikokin jikokinmu. To amma idan muka yi gwagwarmaya muka tari wannan zaluncin, tabbas mu za mu sha wahala, tabbas ne wannan. Duk san tunda kun ga dai annabin Allah tsarkake Almasih bai tsira daga azalimai ba, sai da suka ga duk inda ya cutar da shi suka yi, har suna yanka sahabbansa da zarto. To kai ma kasancewar matuƙar zaka bi irin wannan hanyar, sai in ka da za a yanka kanka da zarto domin kawo mafita. Domin tambaya, da Annabi Isa da sahabbansa ba su daure da wannan yankan ba, addinin zai kawo yanzu a gan shi? Da an rufe shi, da ba ma labarin shi. Wannan dauriyar ce ta haifar da addinin ya zo har yanzu mutum zai alfahari shi. To ba su ba biki suka yi murna, suka shimfiɗa, suka ji daɗi, suka hau manyan motoci ba. A'a, shimfiɗa adalci suka yi, suka fuskanci zalunci, shi ya kawo har suka iya cinye azzaluman zamaninsu. Ya zama yanzu inda za mu ce kawo mana sunan azzalumai mutum biyu da suka rayu da Annabi Isa, sai malamin gaske zai iya duba a tarihi ya kawo maka duk an gwagwarmayar Annabi Isa ta share su da sunayensu gaba ɗaya ba su. Amma shi ka isa ka ce baka san sunan shi ba? Tsayuwansa da ya da gwagwarmaya sai ya tsayi da sunan shi. To haka mu ma da za mu tsayu akan wannan tabbatar da adalci, na'am za a iya kashe mu, amma ba za a iya share ambatan mu ba. Za a ambace mu da sunan mu cewar wane da wane sun tsaya he da suka kau da zalunci. A zo gurin jikanka ana neman tabarruki, a ce ashe kakanka mutumin kirki ne, ashe su suka yantar da mu daga wannan tsinanniyar azabar gwamnatin da ake ta'azabtar da mu. To su malam Zakzaki abin da suke ce mana kenan, mu dawo adalci. Shi adalcin nan ba kamar yadda ce muku ba addini ba ne mai uniform cewar idan na shiga addinin musulunci shikenan ni yanzu automatican aljanna zani, ko na shiga addinin kiristanci normally kawai aljanna zani. Haka ne? Kan ka shiga musulunci sai ka aikata shi. Innal ladzina amanu wa amilus salihat, ba inda Allah ya ce innal ladzina amanu sai da kulul janna, ba inda Allah ya ce. Duk wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau. A wata aya ya ce faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Kenan musulunci ba zai isar maka ba sai ka aikata aiki kyakkyawa. Aiki kyakkyawa ba zai isar maka ba sai ka zamto a furucinka da kalmominka kayi. Sannan kuma adalci ba zai samu ba sai an yi gwagwarmaya. Ba yadda za a adalci mana kusan mafarkin ƙasar mu nan, to Allah ya ba mu shugabanni masu adalci, Allah ya kaza kaza, haka ake cewa. Wallahi Allah ba zai ba mu ba, wallahi Allah ba zai ba mu shugabanni masu adalci ba, sai mu mun zama masu adalci. A cikin mu ne ake fitar da shugabannin. Har ma akwai wani hadisi yake cewa ana shugabantar ku ne da irin ku, wanda wato idan kuka zama azzalumai to za a samu wanda ya fi ku zalunci ya mulke ku. In kuka zama adalai za a samu wanda ya fi ku adalci ya mulke ku. To yanzu tambaya, mu yanzu wanda ya fi mu adalci ne ke mulkan mu ko wanda ya fi mu zalunci? To su waye azzaliman? Mu da muka ki aikata adalci hatta a gidajen mu. Da zo na cewa adalcin nan yana farawa a gidaje da kaza da kaza. Je ka gidan mutum ka ga inda ake zalunci. Je ka dan bashi ko da primary school din a ce kai ne shugaba, ka je ka ga inda ake zalunci. Sai kuma a nan ne zaka ce kai kana son kai maka adalci. So da haka lazim sai mun fita a zalunci, mu sai mun daina zalunci, sannan mu fitar group din wanda suke zalunci, sannan mu haƙura da abin da zai biyo bayan mu na cutarwa. Lazim duk wanda ya ce zai yi adalci sai an cutar da shi. To amma shine za fa ka mutu ne a yayin wannan gwagwarmayar da izzarka da girmanka da mutuncinka. A Hausa language suna cewa da rayuwa cikin ƙasƙanci gwara mutuwa a cikin izza, gwara ka mutu da ɗaukaka da a ce ka mutu a izza, a zalin, a wulaƙanci. Yanzu irin kisan wulaƙanci da ake wa mutane, A je a samu wasu gari, wai su 'yan bindiga sunansu, su shiga gari su kashe mutane da mata da yara. A kama mata da ɗanta da mijinta a ɗaure, a je daji a aje su, a sa ɗa ya sadu da uwarshi. Wannan ba labari a tarihi ba, a yanzu fa ake wannan abun fa. A sa uba yana zaune, a ɗauko ƴarsa budurwa a ce sai ya kaza da ita, in bai ba a harbe shi. Ba gwara ka harbe ni ba. An yi irin wannan kwanan a Zamfara, aka kama uwa da ɗa, aka sa ɗan sai ya kwanta da uwar, ya je ya kwanta da ita, da aka sako su ya kasa ɗaga kai ta kalle shi ya kalle ta, ƙarshe ya bar garin, ya yi ta Lagos ne ko ina aka ce, ya ce ba zai iya zama yana haɗa ido da mahaifiyarsa da ya sadu da ita ba. Wannan tsoron zalunci, tsoron kar a taɓa mu ya sa muka mai da kanmu lalatattu har ake mana irin wannan. Shi mai wannan da ake kiransa ɗan bindiga ɗin, da ya san in ya zo za mu tunkare shi, shi ma zai iya rasa ransa, wallahi gobe zai zo garin ku ba. Amma da yanzu bindiga ɗaya suke buƙata su harba a bayan garin Nasara Igwe, sai ga mutane rududududu ana gudu, in an kawo hari, an kawo hari, sai gudu. So da haka lazim mutum ya zama ya san cewa shi ɗan adam ne, kuma yana so ya rayu a ɗan adantaka. To in kana so ka raɗa adantaka sai ka yi gwagwarmaya. Kiran malam kenan, gwagwarmayar tabbatar da adalci ba da sunan aƙida ba. Ko ka ce kai musulmi, ko kai ɗan ɗariƙa ne, ko kai ɗan izala, ko kai ɗan kirista ne, ko kai ɗan me, matuƙar baka yaƙi da waɗannan azaliman, sunanka azalimi. A wata aya na cewa la tarkanu illal ladzina zalamu fatamassukum an-nar, kar ku karkata ga wanda suka yi zalunci sai wutar su ta shafe ku. Yanzu su Asiwaju can suna wasan daloli, suna yawo akan jiragai, kawai sai an je lahira ga an muku hisabi. Idan ka ce ya aka haka, a ce to ai ka karkata gare su, kana cewa kana son shugabannin ka ne. Ta haka tun wuri mutum ya san cewar kangare musu ake awalan, ka ce ni ba ni ba waɗannan azaliman, to me zan iya yi? Shine abin da zan iya yanzu, in gaya wa mutane gaskiya, in tsaye a kanta. A kashe ni yanzu, a bari sai gobe, ya sun jima ba su yi ba, duk abin da za su yi. Mu zaluncin da ake mana tun daga da'awar da malam ya zuwa yanzu ba za ta kirgu ba. Shekara 48 yana wannan da'awar, tun daga tsarewa zuwa kashe-kashe, ba irin wanda ba a mishi ba. Har ma da masu zagi ta suke, kuna can kuna wahalar banza, ƴaƴansa na can a ƙasashen waje suna karatu, su ku ya bar ku ya kaza kaza. Sai aka zo lokacin Buhari aka kashe ƴaƴansa uku wanda suka gama karatu. Akwai ɗansa ɗaya ana kiransa Hamid, ya gama karatun tattalin ai haɗa jirgin sama, ba tuka kan sama a ƙasar mu nan, har murna ake ana ganin yaro ana nuna a ce wannan yaron ai pilot ya iya tuka jirgi, a ce haba abin mamaki ne ko. To shi dan malam Zakzaki kafin a harbe shi zai iya haɗa jirgin sama ya tashi sama. A China yake karatu, ya zo hutu ne kawai, waɗannan dabbobin sojojin namu suka harbe shi. Sojan da ba shi da kwalin certificate na secondary yana harbin mai digiri, kuma wai ana ƙara bashi. A ɗauki kuɗin ƙasar mu a biya soja da shi, a ɗauki kuɗin ƙasar mu a sai makami a ba soja, soja kuma ya harbi ɗan ƙasar mu da shi. A ka'idan jami'an tsaron ƙasar nan an sai musu makamai don su kare mu, amma mu suke kashewa. Baka ganin izza ga jami'in tsaron ƙasar nan sai ya ga talaka ɗan uwan shi. Ko a hanya ne tare kai game mashin fa, talaka ya fito daga gona sai ya tare shi, ita mai wani bincike, ita bincike, sai ya karɓa mai kuɗi. Kuma duk jami'in tsaron da gan shi akan hanya shi ma ɗan talaka ne. Ko akwai wani mai ɗan babban mutum da zai fita jami'in tsaro, ɗan sanda ko soja, a kawo shi kan hanya yana aiki? Yana can a ofi yana shan iskansa. Amma kai ɗan talaka an baka uniform ka zo kana cutar da 'ya'yan talakawa, kana ganin kai shine mafitarka. Saboda haka zalunci ba zai kare ba sai masu gwagwarmaya sun tsayu akan wannan gwagwarmayar na kawar da zalunci da tabbatar da adalci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.